Ta fisgo jikinta da razana cikin jin raɗaɗi da zafi ta saki wani irin marayan ƙara tare da zaro ido waje tana yunƙuri ja da baya tare da ture shi da nufin sa ihu da ƙarfinta. Tana buɗe baki ya yi saurin jawo ta jikin shi ya matse ta a faffaɗan ƙirjin shi. Ya tallafo kanta da sauri ya zira bakin shi cikin nata ya lalubo harshen ta ya fara tsotsa. A hankali cikin salon lallashi da tausayawa haka ya rinka kissing ɗinta da tattausan harshensa. Yana girgiza mata kai alamar ta yi shiru. A hankali ya zare bakin shi daga nata ya saurin sa tafin hannun shi ya rufe mata bakinta ya saukar da bakin shi kan kunnenta yana ɗan hura mata iska a kunnen cikin murya mai rauni da tausayi da lafazi mai taushi ya ce, "I'm so sorry my habibati, ki yi haƙuri ki gafarce ni, ki daure ki rufa mana asirin mu, wannan sirri ne a gare mu, kar ki ihu kin ji ko? Kar ki sa ƙawayen garkuwa da mutanen mu da masoyan mu su ji ihunki kuma su miki dariya. Dama kin san kuma gaba ɗaya mu Fulani ana mana dariya idan mun yabo. Kar ki sa ƙawayenki kuma wanda suke binki a cikin labarin nan su ma su raina. Ki shiru kin ji ko? In mun koma gida in ya so ki min duk hukuncin da kike so," ya faɗa yana mai kallon cikin idanta da haƙoranta. Ya koma tamkar ƙaramin yaro wanda yake nema a bashi abu. A hankali cikin jin tsoronsa ta ce, "Ina jin fitsari kuma zafi nake ji," ta ƙarisa magana tana mai zub da hawaye. Ya rungumo ta. A hankali ya tsaida ita sai lokacin idon shi ya kai kan farin burgo da yake kan gadon, duk ya ɓaci da jini. Da sauri ya sake ta ya nufi kan gadon da nufin rufe jin jikin shi hatsuma yake, shi kam bai ma san abin da ya aikata ya kai haka ba. Ai kuma gashi baya son a ga jinin. A rayuwarsa hankalin shi tashi yake in ya ga jini. Bai ƙarisa wurin ba ya ji ta sa kuka haɗe da riƙo hannun shi tana, "Wayyo Allah zafi, zan mutu. Ƙafafunta sun karye, ƙafafuna sun karye." Ya juyo da sauri yana kallonta. Duk ƙafafun nata rawa suke kamar mazari, ga jini da ke bin ƙafafunta, duk jikinta sai bari yake. Da sauri ya duko kai yana kallonta. A lokacin ita kuma ta yi lu ta lumshe idanta ta kakari faɗuwa. Da sauri ya rungumo ta ya tallafo ta kamar jaririya. Ya cikin toilet da ita, yana shiga ya haɗa ruwan zafi ya sa ta cikin ruwan. Da sauri ta buɗe idonta tare da kamo wuyan shi ta riƙo shi da kyau, idonta na zub da hawaye. A hankali ya kamo hannunta ya ƙara sangale su a wuyan shi. Ya sa kanshi yana kissing ɗin hannun nata yana shafa kanta, "Ki yi haƙuri ki gafarce ni, ba zan ƙara cutar da ke ba, ba zan ƙara cutar da ke haka ba, na yi miki laifi matata." Duk zafin da take ji bai hana ta mamakin abin da ya ce ba. Tana cikin mamaki kuma sai ta ji ɗumin harshensa kan fuskarta yana lashe hawayenta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Zan yi fitsari." Ya ƙara kawo ta ƙirjin shi ya ce, "Ki fitsarin." Ta ce, "Zafi ba zan iya ba." "Ki daure ki sai mu je in baki magani." Ta ce, "To." Ta runtsa ido ta samu ta yi fitsarin tana mai zub da hawaye don azabar azaba, ga rauni gashi ya jiƙa gaba ɗaya gurin. Da kanshi ya mata wanka, haka ya rinka bin jikinta da sabulu yana shafawa har zuwa ƙirjinta. Ya rinka ajiyar zuciya da ya zo kan dukiyar fulaninta. Ga tsantsin fatar ta ga na sabulu yana yi yana ajiyar zuciya kamar yaron da ya sha kukan rashi. Yana lumshe ido, ita yanzu kam ya fara zama mata dodo, tsoronsa tukuru take kai sai kuka take yi mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sai lokacin ya dawo da hankalin shi kanshi sai ya ji gaba ɗaya bai kyauta mata ba. Ya ɗauke ta tak sai kan gado ya tura bargo da ya ita ko da tawul ya ɗaura mata ya ɗan ja tsaki ce, "To ko na gyara ki ba kayan da zan sanya miki." Ya matso ta da kyau ya saka kafafuwanta ya ɗaura kan kafaɗun shi. Ta yi saurin ja da baya. Ya ɗago kansa ya ce, "Ba kya so ne na barki da ciwon?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To so kike na kira wasu ƙattun banza su zo su gane min sirrina?" Ya ce, "To gyara." A hankali ya mata alluran kashe zafi, ya mata ɗinki raunukan da ya mata. Da kanshi sai da ya tausasa mata ya sa hannu ya ɗauko wani magani fari ya rinka shafa mata a duk inda ta ji ciwo. A take ta ji wani sanyi na ratsa ta, duk zafin da ta neme shi sai ta rasa. Ta rinka ajiyar zuciya.
Shi kuma gogon naku shafawa yake yana lumshe ido yana cewa nan ma akwai ciwo ko? Can fa nan. In ya shafo nan ya ce nan ma akwai ciwon ne? In shafa miki? Sai ta ce eh. In ya ɗan kai ya ɗan sosa can ɗin sai ya ɗan yi ajiyar zuciya, ya ɗan zullo kai ya ce nan ma akwai, in shafa miki? Ita kuma sai ta ce eh. Ya dinga shafa mata cinyoyinta, ya tafi har can ciki ya ɗan taɓa kaɗan, ya dawo ya abun nan yana sori. Can dai hankalin shi ya ɗan fara barin jikin shi, idonsa ya ɗan rine, ya ji muryarsa ta ji sashe, jikin shi ya fara ɓare, ta ji yana ta ajiyar zuciya, ta fidda nauyin numfashi da sauri ta janye jikinta. Bai hana ta ba, ya zagayo kan shi ƙasa ya jawo jikin shi yana shafa bayanta da kanta yana ta tsunsuna wuyarta tamkar wani wanda yake jin ƙamshin wani abu. Bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ya gyara mata kwanciya, ya ɗauko phone ɗin shi ya kira mama, ya ce mama a kawo Fatima kayan sawa. Ta ce haba Hassan, ka shiga ka rufe ƙofa ka ƙi ka buɗe, kuma gashi ka ƙi fitowa. Abu tun 12 gashi yanzu har magariba ta kusa, an yi ta bugawa ka ƙi buɗewa, mu ka samu a jimami yanzu ya jikin nata ɗin ta yi sauƙi. Ya ba ta amsa a gajarce, to ga iyayenka na jira. Ya lulluɓe da kyau, ya lulluɓe ta, ya fita yana Ammi ta fara faɗa, Umma ta ce ta farfaɗo, ya ce eh. Mahaifinsu kuwa ko gaisuwarsa ma bai amsa ba. Zubaida da ke rakuɓe a gefe ta tashi ta nufi ɗakin da sauri da saurinta, ya sa hannu ya riko ta a daƙile ce to uwar ƙwaina ne, ina za ki je? Dawo nan. Amir ya kai ki gida ki ɗauko mata kaya. Ya juya gun Umma ya ce Umma ta samu sauƙi fa. Ya koma ciki abinsa. Ya san dai yana da aiki ja a gaban shi tunda Ami da Abba duk fushi suke da shi. Suna dawowa ya karɓi kayan ya sa mata tukunna ya bar su suka shiga, ya tafi ya bar su a gun Umma. Da sauri ta je gunta ta ce Fatima ya jikin? Ta ɗan yi murmushi. Ta ce da sauƙi Umma, yunwa nake ji. Amme ta ɗauko kulolin abinci ta kawo har za ta zuba mata. Sarki ya ce ku tashi mu koma gida. Fatima sannu ko mu je gida, za a miki duk abin da kike so. Mama ta ce Allah alare ne ba gidan mijinta za mu kai ta ba. Sarkin ya yi wani irin murmushi da ba musamman ma'anarsa ba, ya ce ai yanzu Fatima ba ta da miji bare gidan miji, gidana za ta koma. To fa ni ina ga duk Bintu ita ta kai gulman nan, amma ana zaman lafiya ya ce zai kashe auren. Ko me sarki yake nufi? To mu daidai zuwa mu ga halin da ake ciki. Saboda haka duk wacce ta bari aka barta a baya kata da tana ce Sadiq. To bayan ya je gida ɗan yi wanka ya saita kanshi ya dawo asibitin kai tsaye room ɗin da aka kwantar da ita ya nufa. Yana zuwa ya samu wayan ba kowa a room ɗin, da sauri ya ɗauki phone ɗinsa ya kira Husaini, yana ɗagawa ko sallama bai amsa masa ba. Ya ce kai kuna ina ne? Na zo ba kowa a gun. Ya ce ga mu a gida, Abba ya sallame mu. Ya ce to Abba kuma ya sallame ku, shi ma ya zama doctor kenan? Ya ce a'a, matsayin shi dai zai gwada. To me yasa ba ku kai ta gida ba? Husaini ya ce Abba ne ya ce gidan shi za a kai ta. Ya katse kiran yana magana ƙasa ƙasa. Na ji dai kamar cewa yake mutum da matarsa kuma wai a sa musu ido. To fa mata manya. Bayan sallan isha ya nufo gida kai tsaye a babban falo ya tadda ilahirin mutanen gidan sai Umma kawai da Fatima su ne bai gani ba. A daƙile ya sallama ya wuce gunta ya Bashir ke zaune dan sake fuska ya ce yaya yaushe a garin? Bashir ya yi dariya ya miƙa mai hannu suka gaisa tare da tambayarsa jikin iyalinsa. Ya ce da sauƙi. Ya ɗago kanshi a raunane ce Abba barka da dare. Bai kula shi ba ya kuma magana. Sai ya Bashir ya ce Abba ana gaida ka. Ya dan ɗaga musu hannu kawai ya Hassan ya ce bro Abba fushi yake da ni yau ya ƙi amsa gaisuwa ta. Kar ka damu zai amsa, ni na san ba zai fushi da Hassan ɗin shi ba, cewar ya Bashir. Fawaz da ke gefe ya yi dariya ya ce kai Hassan yaushe zaka girma ka daina sa tirikota? Ammi ta yi tsaki ta taɓe baki ta ce ai mai tunani ke gane ya girma, amma wannan ya ɗan sosa ƙiya ya ce ya Fawaz za ka ja min mita. Bashir ya kamo hannunsa ya ce mu je in gaisar da Fatima zan tafi. Ya miƙe suka tafi tare. Suna gaisawa da Bashir ya ce to ni kan zan tafi. Hassan ya raka shi zuwa farfajiyar gidan ya juya ya nufi ɗakin. Tun a bakin ƙofa ya ji tana Umma ruwan fa da zafi sosai. Umma ta yi dariya ta ce, daure ki shiga hakan, kina zama za ki ji daɗin jikinki. Daidai lokacin da ya zauna kan kujera ya ji ta ce wash. Ya kalli Umma da ke riƙe da ‘yar buta ya ce, ki zauna mana, ai za ki gaji. Ta ce, Fatima, karɓi wannan ki kama ruwa da shi. Ta leƙo ta karɓa. Can ta fito tana ta yarfa hannu da shan yaji. Wallahi Umma, ruwan zafi gashi kamar. Ta ce, to ya isa, zauna ki ci abinci. Ta ce, zan saka kaya. A'a, ki ci abinci tukuna. Ta ɗauko tire shaƙe da abinci kala kala. Kallo yake ɗan taɓe baki ya ce, Umma, waɗannan abubuwan kamar wacce ta haihu. Na ga irin abubuwan kuka rinka dirkawa adda, na ga irin abubuwan kuka rinka dirkawa addamina da ta haihu. To ita wannan ba haihuwa ta yi ba, sai wani ɗore-ɗore kuke mata, har da wani kunu, ga wani ɗan galan, shi kuma menene a ciki kamar zuma? Umma ta girgiza kai ta ce, eh, zuma ce, ko za ka sha? Ya ce, a'a, eh zan sha, amma ba yanzu ba. Ta ce, to sai ka taya ta shanyewa magungunan nata. Ya taɓe fuska ya ce, buɗan bakin sai ce, ke ki gama, zan miki sauran alluran ki. Ta zaro ido ta ce, ni gaskiya ne kan bana so. Ta tura ɗan bakin da tana kunkuni da hawaye a ido shar. Kuma ta ce, kar ki ji tsoro, ba zafi. Ta ce, a ni fa a bar ni da ciwo na. Ya ce, to ni dai sauri nake, ki zo in miki ki huta. Ta taso tana yarfa hannu, wallahi ni dai bana so. Hannun shi ya sa ya fisgo da ta faɗa jikin shi, har sai da gashin ta ya baje kan ƙirjin shi da fuskarta da tashi fuska. Ya cije bakin shi ya matse ta a ƙirjin shi. Umma da ke tsaye a gefe tuni ta ajiye galan ɗin tsumin hannunta ta fita tare da ja musu ƙofa. A hankali ya sa hannun shi ya kunce zanin da ke jikinta, ya murza zanin ya yi ƙasa da shi, bakin mazaunin nata suka bayyana. Ya sa yatsarsa babba ya rinka motsa wurin yana ɗan latsawa. Ita kan tsoronsa da tsoron allura ya sa ta yi lamo a ƙirjin shi, sai fama motsa kanta take a ƙirjin shi. Take tabbatar masa da hankali, ya sa hannun shi ya zuge ziɗin da ke gaban rigar. A hankali ya ba da damar haɗewa jikinsu, shi da kanshi bai san me zuciyarsa ke buƙata ba. Ya zaro allura a hankali ya zira mata. Aiko ta yi zillo da ƙara tare da takume shi, ta haɗa ƙirjin shi da nata tana murzawa. Bai san lokacin da ya koma baya ya jingunu da kujera ba, gami da cewa, wayyo, za ki karya ne, ki huta. Ta ce, kamin allura, kamin allurar ne? Ya ce, a'a, ke da baki nutsu ba, ki nutsu tukun. Ta ce, to ka yi mana, ka yi mana na huta. Ta sa hannu bibbiyu ta rinka motsa ƙirjin shi yadda yake mata a inda ya mata allurar. Ta nema zan arce. To ya kamata mu koma mu ga halin da yake ciki. Yana rungume da ita tana ta baccinta cikin kwanciyar hankali. A hankali ya ɗago hannun shi ya duba agogo da ke hannun nashi. Da sauri ya miƙe rungume da ita, ya je ya kwantar da ita, ya rufe mata bargo, ya manna mata kiss a goshi, ya juya ya fita ba dan ya so ba. A hankali yake tafiya saɗab saɗab, wai duk gudun kar a jin motsin shi. Yana zuwa tsakiyar falo suka yi kicibur da Ami. Ta kalle shi a ɗan razani cikin mamaki ta ce, kai, me kake har yanzu baka tafi gida ba? Ya ɗan so sake ya game da cewa, ina bata magunguna tare. Cikin jin haushi ta ce, kai kai da Allah tafi daga nan, ƙarfe 1:30 zaka bata magani. Bai kuma cewa komai ba, ya sa kai ya tafi. Washe gari da safe suna zaune shi da Umma da Fatima, shi yana cin abinci, Umma kona ta dura wa Fati kwaɓe, in ji shi da faɗa abin da ake ba mata wai kwaɓe. Suna ta hirar su, an jima kaɗan ya ƙura mata ido. In suka haɗa ido sai ya ce, sorry, ya jikin? Har ta gaji da amsawa. Amir ya shigo da sallama ya ce, yaya, Abba na kira. Ya ce, ni kuma? Eh, to me ne Abba ke nema na? Ya ɗan girgiza kai ya ce, ni ma ban sani ba. Falo shiru, baya gidansu. Sai bayan ɗan wani lokaci sarki ya gyara murya ya ce, waziri, komai a gaban ka ya faru, sha'anin auren Hassan da Fatima, kuma ku duka na kun san cewa albarkacin mahaifin Hassan, albarkacin mahaifina Hassan ya ce har aka bashi ita ba don isarsa ba ko matsayin shi ba. Haka zalika za ku zama shaidar yadda yake da niyyar Watsa min ƙasa a ido ni da iyayena. Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya ci gaba da cewa, to ni zan ɗauki mataki, kuma ba wai neman shawara nake ba, wannan yanke hukunci ne. Shi kuma Hassan tun da ya fara magana ya sun koyar da kanshi ƙasa, sai zuciyarsa da ke dukan uku uku ga tsananin tsoro da fargabar. Yana cikin wani hali ya ji mafin nashi na cewa, Hassan, so nake yanzu nan ka rubuta takardar sakin Fatima ka bani. A razana ya ɗago kan shi game da cewa, Abba, saki kuma? Saki fa kace?